أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙari mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri mai albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. 'Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a wannan namba, wato 08038957488, 08038957488, ko ku tuntuɓe mu ta WhatsApp kai tsaye, wato 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye a muna nan a Kano State, wato Tarauni Local Government, kasuwar Tarauni, kusa da Laila Store. Ko ku tuntuɓe mu ta wannan ɗaya daga cikin waɗannan lambobin, insha Allah za ku zo ku yi bayyana matsalolinku, za mu maku bayani da za ku gamsu da shi da shawarwari, in ta kama a haɗa da magani. 'Yan uwa masu albarka, a satikan da suka gabata muna dai ta bayani akan istimna'i, saboda maudu'i ne muka ɗauko mai girman gaske, sakamakon al'umma da yawa mutane ba san illolin wannan matsalar ba. A yanzu insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi wato wai mata yusbihu istimna'i mushkila, wai yaushe istimna'i zai kasance za a waye gari mutum ya zama masa matsala a tattare da shi. Sai malam ya ci gaba cewa tusbihu al'adatu sirriya mushkilatan sihiyya aw nafsiyya, wato shi istimna'i, wato ana waye gari mutum ya zamanto cewa ya samu matsala a karan jikinsa, wato jikinsa, aw nafsiyya, ko kuma ta ƙwaƙwalwarsa, fi halati taliya, a haloli masu zuwa. Na farko akwai tasbitatun nishaɗi jinsi ma'a sharik, wato mutum ya ji baya jin nishaɗi lokacin da ya aure, baya samun wannan nishaɗin da zai iya gamsar da iyalinsa, ko kuma matar da za ta iya gamsar da iyalinta, mijinta, idan ta tsinci kanta tana aikata wannan istimna'i. Sai na biyu, hudusul mudha'afat ghayr marghuba mithlu qazf al-mubakkir, wato sai ga mutum zai iya samun tsintar kansa ya zamanto cewa baya iya daɗewa yana kusanta iyalinsa, aw muta'akhir, ko kuma kaga ya daɗe kafin ya releasing. To duk wannan ba wai abu ne wanda ya zamanto cewa a'a abun sha'awa ne kuma na a'a. Matsalar sanyi tana shigar mutum ta wannan ɓangaren. Sanyi kala biyu ne yanayin da yake wa mutum. In ma dai mutum yana zuwa daga wajen wasanni mutum ya yi releasing ya kawo, in ma kuma yana kusanta iyalinsa ya kawo, in ma kuma kaga ya ɗau dogon lokaci bai kawo ba. To wannan dogon lokacin ba wai wannan ba ne, akwai wanda ya zamanto lafiya kuma na cutar sanyi. Wa mumarasatu an aw ta'thiru al nishaɗ yawmiya, ko kuma ya zamanto cewa ko da yaushe baya cikin nishaɗi. Sai na uku, yajibu tasa'ulu huna, ya zama wajibi mu yi tambaya a nan. Hal istimna'i tadakhilu ma'a ada'i al-amal yawmi, shin istimna'i yana iya haddasa aikace aikacen yau da gobe, yau da kullum, aw ma'a mas'ulati, ko kuma a'a tare da wasu tambayoyin, aw hayatu ijtima'iyya khassa, ko kuma rayuwa ta al'umma musamman. Sai na huɗu, fi halatul hudusu adwi, a halin faruwar wasu abubuwa na wato na yau da gobe, aw ittirabati li ayi sababin, ko kuma a'a kai kawon wani dalili kana yastad'i tadakhulu tibbi, haka yana kasancewa wajen mutum mai ya binciki likita, bi ma'ana ya je ya samu likita ya yi bayanin abin da ke damunsa da tawfiril ilajil munasib, domin a siffanta masa kuma a bashi maganin da ya dace da matsalarsa. Na'am. 'Yan uwa masu albarka, wayannan su ne Kaɗan daga cikin abubuwan da suka shafi wai yaushe istimna'i zai kasance matsala a tattare da gangar jikin ɗan adam. Wato 'yan uwa masu albarka, ƙa'ida ta magani, wato na farko mutum zai karɓi magani ya karɓe shi da zuciya ɗaya. Kar ya yi taraddadi, kar ya kuma ya san ina zai je ya nemi magani. Kuma abubuwan da muke faɗa akan cewa mutum ya je ya nemi kaza, ya nemi kaza, to gaskiya idan baka sani ba, fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ba ko ina za ka je ka sayi magani ba, saboda mutane sai dai kawai gyaran Allah, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A san ina za a je a nemi magani. Yawwa, ba mu hana neman magani, amma a san ina za a je a nemi magani. Duba da macuta sun riga sun yawa, sai dai kawai Allah ya datar da mu. Allah kuma ya sa waɗanda suke da wannan ɗabi'a, Allah ya sa su gane su daina. Allah kuma ba muna nufin cewa mun fi kowa ba, a'a. Ko shi adalci ko ya yake, ka yi haƙuri ka karɓi wannan adalci. Sannan kuma abu na gaba, 'yan uwa, ƙa'ida maganin istimna'i. Na faffaɗa amma yanzu ma zan ƙara faɗa. Ƙa'ida wata 3 ne zuwa wata 5, 6. Don gaskiya duk research ɗin da nake yi, ƙa'idar ilaj na adatul istimna'i wato masturbation, gaskiya wata 3 kwana 90 zuwa me wata 5 zuwa 6. Yawwa, ba wai ka sha maganin sati ɗaya sati biyu ba. Kuma 'yan uwa masu albarka, abubuwa ne sun riga sun yi tsada. Kowa riga san yanayin ƙasar mu yadda take, ko ba haka ba? Magunguna ne, akwai abin da za ka je ka siyo shi kilo 1 naira 500,000, yanzu ya linka wannan kuɗin wajen sau nawa. Kana siyo shi yanzu wajen 10,000, wani 11,000, wani 12,000. Yanzu misali kamar wannan girfa ce, 'yan uwa masu albarka. Kun ga wannan garin girfa ne. Girfa. Wannan girfa da kuke gani tana da matuƙar tasiri, amma ta yaya za ka yi amfani da, za ka san cewa girfa ce mai kyau? Wasu suna karɓar magunguna, sun karɓi magunguna kuma masha Allah kuma sun yi amfani da shi. Yawwa, na'am. Wasu suna ganin cewa wani da ka gaya masa kuɗin magani zai ga kamar ko wannan abu ya yi tsada ko waye. To a gaskiya magani na istimna'i magani ake haɗa mai kyau saboda illolin da yake haddasa jiki. To amma ina ba da shawara idan mutum bai zama lallai dan ya zo ko ya kira waya, an masa bayani, ba lallai ba ne wai dole sai na wata 3 nan ko na wata 5 ko na wata 6 za a haɗa masa. Shi yasa duk wanda ya ce maganin istimna'in nan yake buƙata, to sai na fara ta masa tambayoyi, ita ce ƙa'ida. Yawwa, domin ba haka aka koya mana ba da muka yi karatu. Sai na masa tambaya, me da me da me ya haddasa maka, abubuwan da na lissafa ɗin nan wa'inne ka ci karo da su, sai in san wani irin maganin siffanta masa da shi. Ba wai zan ɗau magani domin abin da ya sa maka ko ya sa ko ya sa mata ko ya sa wancan bai zama lallai kai ya sa maka ba. Da haka kowace cuta da maganinta. Abin da kake ji a matsalolin istimna'i wani baya ji, wani wasu kuma suke ke ji, kai kuma ba ka ji. Da haka maganin ba ɗaya ba ne. Da haka 'yan uwa masu albarka, maganin istimna'i ina faɗa kuma zan ƙara faɗa, wata 3 ne. Wata 3 ne. Kuma maganin gaskiya in dai maganin za a haɗa maka nagartacce gaskiya yana ɗan jan kuɗi. Amma idan mutum ba zai iya haɗa na wata 3 lokaci ɗaya ba, to za a iya haɗa masa na wata 1 kafin ya ƙare ya ƙara haɗa masa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kar ku manta ku mana subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryen mu a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. 'Yan uwa masu albarka, magungunan da nake yin bayani a baya, wasu na kira na a waya, "Malam, ya kaza, ya kaza." To 'yan uwa, kun san harkar lafiya ba a wasa da ita. Duk abin da za a yi, mu ma a likitocin musulunci muna da menene? Muna da ƙa'ida, muna da miza ta magani. Ba kowane abu ne za a riƙa haɗa, kuma kowane ciki baya son baƙon abu. A riƙa sanin wani irin magani za a zuba, a san ingantaccen magani. Kuma duk abin da za ka siya, ka yi ƙoƙari ka samu ƙwayar abun, saboda algus ya riga ya yi yawa. Yanzu wannan za ku ga sometime ina faɗa akan ƙustul hindil bahari. Ƙustul hindil bahari. Kun ga yanzu wannan ƙustul hindil bahari. Wannan yana da tsada, kilo ɗinsa wallahi 12,000 haka aka na siyo kilo ɗinsa. Dan ka ga idan za ka zo ka haɗa, to irin waɗannan abubuwan muna haɗa, in dai maganin istimna'i ne sai mu haɗa sama da abu 45 wallahi akan abin da ya shafi wannan matsalar istimna'i. To kun ga wani da ka zo ka masa bayani Sai kamar ko kuɗin ya yi yawa ko kuma wani abu da makamancin haka. To gaskiya abubuwan ma haɗa magani in dai mai kyau ne wanda za ka san ka sha magani, gaskiya dole sai an kashe kuɗi. Kuma ba yadda za a yi. Kuma wannan abubuwan in ma ka je asibiti ba lalle ba ne su iya gane matsalar. Shine babbar matsala. Da haka 'yan uwa masu albarka, idan za ku sai abu, in ma da kanku za ku haɗa, ni ba na mugunta, tun na riga na yi bayani a baya, in an bibiyi bidiyo na, na yi bayani akan abubuwan da mutum zai nema ya haɗa. To amma a je a nemi mai kyau. Akwai wani abu da ake saida sanya a cikin kwali, za ku gan shi gashi nan. Sanya. To gaskiya aslan ba wai wannan ba ne. Shi wannan daban yake. Kuma yana maganin kowace irin cuta banda mutuwa da tsufa. Wannan yana da tsada. Kuma sannan kilo ɗinsa na gaya muku 10,000 zuwa 11, 12. Kuma ba yadda za a zuba shi a ƙuƙƙulla muku shi abun nan. Ice ne kuma. Ice ne. Shi ne ƙutsul hindul ba. To yana ɗaya daga ciki. To ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi in za mu haɗa maganin istimna'in sun haura abu kala kala, wallahi mai sunan kala kala 40 da wajen biyar ake haɗa a tashi magani kala ɗaya. To 'yan uwa masu albarka, kar in cika ku da surutu. Akwai wani abu ƙwaya ɗaya wanda shi ma na yi bayani a kansa. Kun ga ga wannan mayukan nake bayani. Wannan man da kuke gani mayuka ne wajen kala 22 aka haɗa. Domin wannan istimna'in da mutum yake yi, akwai wata jijiyoyin da suke riƙe wannan maniyyi wanda za kana jin me, kana jin daɗi, kana jin wannan maza 'ya'yan gaban naka, kana jin daɗi, ko kuma kina taɓa wato matancinki wannan billin kina jin daɗi. To wannan akwai wasu jijiyoyi a cikin wannan azzakarin, to su ne suke yin laushi. In mutum bai manta sai ya ɗau minti 15, 20 yana me, yana wasa da gabansa. Amma da an kwana biyu ko minti 2 mutum ba zai iya yi ba, ya releasing. To kuma mutum ba zai gane illar wannan ba gaskiya sai ya zo ya yi aure zai gane cewa ashe wannan abu yana da illa, ba kuma ƙaramar illa ba. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan abubuwan suna da matuƙar tasiri akan wannan matsalar. Kuma in dai za ka sha magani na wata 3, insha Allah ya danganci ƙarfin matsalarka. Dan shi istimna'in nan ko da sau ɗaya ka yi, gaskiya sai ya haifar maka da matsala. Sai dai matsalar da wanda ya haifar masa da wata 1 ko wata 2 ko shekara yana yi, bai zama lallai kai da ka yi sau ɗaya ko sau biyu ba ya zamanto cewa ya illatar maka da wannan matsalar. Sai dai kawai akwai matsalar da kai ma dole za ka fuskanta. 'Yan uwa masu albarka, a gane wannan. Kuma sannan ina bayani, idan kana da aure akwai maganin da za a haɗa, sannan kuma sai na ce to ka yi tambayi matarka akwai abubuwan take ji. Yawwa, idan akwai, domin akwai sanyin da yake haɗuwa da wannan istimna'i yake haddasa wani sanyi. Idan har akwai wasu alamomi da tana ji, to gaskiya ita ma dole sai a haɗa mata magani, amma abin da ya shafi sanyi, ko kuma za a haɗa maka maganin sanyi, za a haɗa maka na ƙarfin maza da hana kawowa da wuri, da abin da zai ƙara gyara maka maniyyi ko da maniyyin ka bai tsinke ba. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne a taƙaice abubuwan nake ganin zan yi bayani a kai. A ƙarshe sai kuma abin da ya shafi nasihohi. Satin da ya wuce ina nasiha, lokaci ya riga ya yi halin nasa. Yansahu bitarkizi ala nasaih taliya, ya zama wajibi mu tsara wato wasu nasihohi masu zuwa domin mutum ya kiyaye jikinsa. Na farko, tanawul at'imatul ganiya, ya zamanto mutum ya riƙa cin abinci wanda zai gina masa jikinsa. Yawwa. Na biyu, tanawul fakihatur rumman, mutum ya riƙa cin wato ruman. An san ruman? Wannan shine ruman. Ruman. Na'am. Sai na uku, ko ka ci ruman ɗin ko kuma mutum ya yi asir ɗinsa, bi ma'ana ya markaɗa, in ya samu ɗanyensa ya markaɗa shi ya mai da shi ne kamar juice. Duk da dai ba a fiye gaskiya samu ba a nan tunda ba mu da shi a nan ƙasar. Sai na uku, shirbu 500 mil min halibi yaumiyan. Mutum ya sha wato mil 500 a kowace rana na madara, domin tana gyara jiki, musamman madarar da aka tatse ta daga saniya. Sai na huɗu, tanawulu jazuru shambur fi saldat. Mutum ya riƙa cin wani abu da ake sambur, gaskiya ba mu da shi a nan ƙasar, 'yan uwa masu albarka. Sai na biyar, idafatu za'afaran lil halib. Mutum ya raɓa wato za'afaran. Wannan shine za'afaran, 'yan uwa masu albarka. Wannan shine Za'afaran. Mutum ya ɗibi wannan, in ya samu madara sai ya ɗibi wannan garin za'afaran, ya kun gan shi gashi nan jansa, sai ya ɗiba, sai ya haɗa shi da madara, ya haɗa shi da madara, ya dama ya sha, zai taimaka gangar jikinsa. Allati laha daurin fi tahsin qudrati jinsiya, wanda yana taka rawa wannan za'afaran ɗin, garin za'afaran, wato mashuqu za'afaran, wajen mai ƙara ƙarfin gaba. Wa intajil hayawanatil manawiyya, kuma zai tace wannan mai ruwan maniyyi namiji. Wa tahsin suratin namawiyya, sannan kuma za ta gyara wato gangar jikin ɗan adam. Sai na shida, tarkizi al khadrati, mutum ya tsara kansa cin kayan marmari kafin ya ci abinci da bayan ya ci abinci. Wal fawakih, da khadrawat, bi ma'ana korayen abubuwa kamar su salat, lansir, kabeji da sauransu. Wal fawakih, da kuma kayan marmari su apple ne, su kankana, su gwanda, su goba da sauransu. Misal farawala. Farawala wato wani abu ne shi ma dai gaskiya ba mu da shi, ko kuma in ce Hausawa ba su fiye amfani da shi, yawanci ƙwarori da Laraba suke amfani da shi. Wal batiqa, da kankana kowa daga santa, wal burtuqal, da lemu zaƙi, wal lemun, da kuma lemun tsami idan baka da ulcer. Sai na bakwai, tarkiza ala tanawul tamur, ya zamanto ka tsara wato abin da ya shafi dabino, kana yawan cin dabino. Tanawul at'imatul ghaniya bi zinc, luhumul laban, ma'ana mutum ya riƙa cin naman dabba. Akwai hamas, wani ƙwaya ne kamar ƙwayar wake yake, hamas, ana ci da shi hamas. Yan uwa masu albarka, wannan shi ne kamar haka ƙwayan masara yake, hamas. Buzur qar'u, kuma mutum ya riƙa cin 'ya'yan kabewa. Wadda jaj, da kaza idan kana da halin cin kaza, yan uwa masu albarka. Sai na tara, wato tanawul at'imatul ghaniya bin nahasin kabada, mutum ya riƙa yawan cin hanta, ya ɗan soya ta ruwa ruwa, ya sa ganye sosai a jiki a soya masa. Sai kuma abin da ya shafi zabibi, mutum ya riƙa cin zabibi, wato inibi. Inibi za ga kala biyu ne, akwai mai haske, akwai wannan. To kowanne mutum zai iya amfani da shi ya riƙa cin sa, shi ma yana gyara masa abin da ya shafi wato gangar jikinsa. Sai kuma jubnatul ma'is, wato mutum ya riƙa cin wato kamar irin kitsen wato akuya, ba kitse ba, wani me zan ce da shi ne da Hausa, wanda za a same shi a cikin nonon akuya, a soya masa shi ya riƙa ci. Sai na 10, tanawul at'imatu ganiya vitamin G, mutum ya riƙa cin abin da ya shafi vitamin G kamar fulful ahmar, wato kamar tattasai ko jan tattasai da wa jofa da jofa, warqati, da kuma ganyen goba, khadara, wato koraye, burtuƙal, lemon zaƙi. Sai kuma abin da ya shafi na 11, tanawul at'imatul fanniya vitamin B3, mutum ya riƙa cin abin da ya shafi kaya da suka shafi wato abin da yake zuwa da yake da wato vitamin na B3, kamar hanta da muka yi bayani a baya, kamar kaza, kamar wake, irin koren waken nan wanda za ga ana yin jollof rice da shi. Sai kuma na 12, tanawul at'imatul fanniya vitamin B, mutum ya riƙa amfani da wato kayayyaki masu gina jiki na vitamin.